Dandalin Kannywood. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Dandalin Kannywood. A makon da ya gabata ne muka kawo muku labarin wata turka-turka da take faruwa tsakanin wasu mawaƙa guda biyu, yayin da ɗaya mawaƙin yake zargin ɗayan da yaudaro matarsa ya zuwa cikin masana'antar Kannywood. A nan dai sai mu ce ta faru ta ƙare. Domin kuwa kowane ɓangare daga cikin abokan hamayyar sun yi bayani a wannan mako. Yayin da a wancan makon aka yi ta faman turka-turkar aji ta bakin ɗaya daga cikinsu, kowanne ya ƙi magana. Amma sai ga shi kwatsam a cikin wannan satin dukkaninsu sun yi magana. Shi dai wanda ake zargi, wato shine Hamisu Breaker, shine ya fara yin magana yayin da ya yi fira da jaridar Rariya a yau, inda yake bayyana cewa zargin da ake masa na yaudaro matar aure zuwa cikin masana'antar fina-finan Hausa, ya ɗauki abin a matsayin ƙazafi kuma jarabta daga Allah, inda kuma yake cewa yana fatan Allah ya sa ya ci wannan jarabawa. A makon da ya gabata, wani mawaƙi mai suna Aliliyo Mai Waƙa shine ya yi fira da jaridar Rariya yayin da yake bayyana cewa yana zargin mawaƙi Hamisu Breaker da yaudaro matar amininsa, wato Adamu Fasaha. Yayin da a wannan makon jaridar Rariya ta sake nasarar tattaunawa da Hamisu Breaker, yayin da Hamisu Breaker ɗin yake cewa kwata-kwata zargin da ake masa ba shi da makama bare tushe, ƙazafi ne ake masa don a ɓata masa suna ganin cewa ya fara ɗaukaka. A ɓangare ɗaya kuma, jaridar Hausa Trust ta samu zarafin tattaunawa da Adamu Fasaha, wato tsohon mijin Momee Gombe. Yayin da Adamu Fasaha ɗin ya yi wasu batutuwa masu kama da jirwaye da kamar wanka. Duk da cewa a makon da ya gabata ɗin, ko mu kanmu mun yi yunƙurin jin ta bakin Adamu Fasaha ɗin, amma a lokacin ba mu sami zarafin tattaunawa da shi ba, yayin da ya gaya mana cewa ba zai iya yin magana ba a wannan lokaci. Haka ma ya sake maimaitawa a wannan karo, yayin da yake cewa duk da wannan al'amari da ake yi, shi bai so ya ce komai ba, kuma ya ɗauki abin a matsayin almara da za a yi ta ta zo ta wuce. Abin da ya ba shi mamaki shine yadda aka sako shi a cikin maganar. Shi bai san dalilin sakowar ba, bai kuma san dalilin maimaita wannan maganar ba, tunda dai shi ba cewa yayi zai maida Momee Gombe ba, kuma bai taɓa yada magana ga wani ba akan wannan al'amari. Adamu Fasaha ya ce shi baya jin haushin duk wani mai yin mu'amala da Momee Gombe. Da aka tambaye shi game da maganar tattaunawar da Kannywood Exclusive suka yi da Momee Gombe, me zai ce akan wannan maganganu da Momee Gombe ta faɗa? Adamu Fasaha ya kada baki ya ce wannan ƙyale ta. Ni na riga na gama yi mata komai domin aurarta na fa, ba wai dadiro muka yi da ita ba. Ba zan iya faɗin komai game da abin da ya shafi rayuwar aurenmu ba, amma sai dai kawai na barta da zunubin abin da ta aikata. Da aka tambaye shi wani irin zunubi kake nufi, Adamu Fasaha sai kada baki ya ce, dalili shine tana da aure ta fito ta yi fim, domin fim ɗin da aka saka ta wanda aka yi ta rikici a kansa, ƙungiyar MOPPAN shaida ne akan wannan al'amari. Idan akwai sakin da na mata kafin ta fito ta yi wannan fim ɗin, ta fito da takardar ta nuna. Ni kuma zan koma inda muka yi wannan rikici da kuma undertaking ɗin da aka rubuta. Idan dai har date ɗin wannan undertaking ɗin na gaba da date ɗin sakin, to na yarda na sake ta kafin har ta fito ta yi wannan fim ɗin. An tambaye shi a daidai lokacin da Momee Gombe ta dawo cikin wannan masana'anta har ta yi wannan fim, bai sake ta ba kenan? Adamu Fasaha ya jaddada cewa bai sake ta ba. To Allah ya kyauta. Kada ku manta, ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da labaran Kannywood a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo.